Farko sallan azhar aka fara da ita. Ita ce sallah ta farko, ita ce salatul ula. Da nassin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai masu karyatawa sai ce ba ita ce sallar farko ba. Saboda an ka duba a wuni wai wace sallah ake fara yi? Na? Asubahi. Suka ce aikace ba ita ce sallar farko ba, ai asubahi ce. Domin an kai asubahi yanzu yau, to ai yau ne wunin farkon wuni kenan. In kwa da daddare ne ake fara kirgawa, suka ce to wace sallah ce ta farko? Magariba ce. Wai ba yadda za a ce azhar ita ce farko. Amma da nassi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo bayanin salloli wace fara faɗa? Sallar azhar. Haka hadithin Jibrilu da ya zo shi ma sallar azhar ce farko. Da haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama har ambaton da suke salatul ula, suna cewa ita ce sallar farko, saboda ita zuwa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma idan aka duba Alqur'ani ma Allah madaukake ce a gami salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Duluki shamsi ne izalatu an kabadi saba, shine karkatar rana. Wace sallah ake a lokacin? Kaga Qur'ani ma ya nuna cewa sallar farko ita ce wace? Ita ce azhar. Lokacin sallar azhar idza zalati shamsu, idan rana ta gusa. Ta gusa daga ina? Daga tsakiyar sama. Shi yasa ya zo a wata riwaya idza zalata shamsu an kabadi sama, idan rana ta gushe daga tsakiyar sama, shine ma'anan izalatuha. Amma in ba haka ba ai koyaushe rana a cikin gushawa take ai. Ta gusa daga gabar, daga ƙasa ta yo sama, daga sama ta gusa ta zo tsakiya, kaga ai duk gusawa ne ai. Amma zalat ana nufin cewa zalat an kabadi sama, daga tsakiyar sama ta gusa. Wannan shine farkon lokacin sallar azhar. Duk wanda ya sallar azhar kafin rana ta gusa to sallar ba ta yi ba. An fahimta ko? Duk wanda ya yi sallah azhar rana ba ta gusa ba to sallarsa ba ta yi ba. Saboda Allah maɗaukaki ya sanya lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kuma ya ce aqimi salata liduluki shamsi. Manzon Allah ya ce idza zalata shamsu. Duk waɗannan nassin kayi ƙwallo da su, baka bi su ba idan kai sallah azhar rana bata gusa ba. An fahimta ko? Haka kuma a wajen jamhurin malamai sallar juma'a ma, ita ma a wajen mafi yawan malamai ba a yin ta ce rana ta gusa lokacin sallar azhar. Cikin malamai akwai kaɗan waɗanda suke ganin za a iya yin sallar juma'a kafin wannan lokacin, da hantsi za a iya yin sallar. Amma hadisan da suka zo akai hadisai ne masu fiska biyu, za su iya ɗaukan wancan, za su iya ɗaukan wannan. Tunda hadisai ne masu fiska biyu, kowane malami da kallon da yake musu da fassarar da yake musu, to bai kamata mu bi wancan hadisin da shi ma yana iya ɗaukan lokacin sallar azhar ɗin ake nufi, amma yana iya ɗaukan kuma hantsi. To hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma rututu sun zo sun nuna cewa manzon Allah yaushe yake yin sallah, sallar juma'a bayan zawali. To yanzu ya kamata a ce ka bi waccan sunna da ake da tantama da ita, ka bar sunna da ba a tantama kanta. Yana daga cikin rashin fikihu. Kaga cewa ga matsala guda biyu, ɗaya an yi saɓani, wani ya ce in kai sallar juma'a da hantsi ba ta yi ba, wani ya ce ta yi. Amma kowa da kowa ya ce in kai sallar juma'a bayan zawali ta yi. Dan Allah yaushe kamata kai sallar? Bayan zawali, saboda ka fita daga kokonto. Rashin fikihu ne ka je ka ɗauki wancan wurin da yake da saɓani. An fahimta ko? Ƙarƙashin wannan kuma mu fahimci sallar juma'a huɗubarta ba a yi sai bayan zawali. Yana daga cikin kuskuren da yawa daga cikin masallatai suke yi. Sai a sa lokacin sallar azhar ƙarfe 2, ai ƙarfe 12:30. Ko yaushe rani da damana 12:30. A cikin tsawon shekara akwai lokacin da 12:30 ta yi rana bata karkata ba. In ka ce lokacin za ka fara huɗuba, to za ka fara huɗuba lokacin sallar zawalin bai yi ba. Asali kuma ba a yin kiran sallah na biyu Wanda daga shi ake fara huɗuba, ba a yin sa sai lokacin sallar yayi. Yana daga cikin kuskuren da ya kamata masallatai su kula. Akwai ma waɗanda aka ce suna fara huɗuba ƙarfe 12. To 12 a tsawon shekara akwai lokacin da ƙarfe 12 daidai an samu zawali? Babu shi. Kaga wannan kuskure ne, ya kamata a ce an gyara shi. Wani abu da yake ban takaici, galibi masallatai sabo-sabon nan da ake budewa sun fi gaggawa sa lokaci da wuri, wai saboda an fi samun customers. Ni wai kai, Allah ya sauwaka. Wani abu yana bani mamaki, sai ka ga ana cewa a cewa wai in mun sa da wuri za a zo. Ba laifi ba ne a zo masallacinka a taru da yawa. La'allan kai huɗu ba mai amfani, mutane za su amfana, za ka samu lada. Amma har ya zama na cewa za a shiga mutuncin sallar ko a shiga mutuncin lokacin sallar da lokacin huɗu ba saboda kawai a nemo customers. Wannan shi ma na daga cikin abin da ya kamata a kula da shi. To lokacin sallah yana farawa ne idan zalati shamsu, idan rana ta gusa. Wa kana dhillu rajuli ka tulihi, kuma ya kasance ma'ana lokacin zai ci gaba da kasancewa dhil hatta idan har lokacin da zai zamo inuwar mutum ka tulihi, kamar tsawonsa. Nan mutum kawai min babin misali aka sa, amma ba sai mutum ba, inuwar komai kawai. Duk lokacin da inuwar kowane abu ta kai daidai da tsayinsa, to shine ƙarshen lokacin sallar yaushe? Sallar azhar. Kaga an faɗi farko, an faɗi ƙarshe.